Sunana DJ Skylex, wanda aka fi sani a cikin group ɗin Two Flesh da DOA, mu uku. Yes, muna waka asfa, muna rap, kuma ni daga cikinsu ina ɗan taɓa kiɗa. Ina kiɗa instrumental na hip hop, especially dai na hip hop, rap, R&B, commercial, amma ban ba da ƙarfi a wannan ɓangaren ba sosai saboda up to now ban establishing studio nawa ba. Shi yasa, saboda ka san akwai abubuwa a ƙasa sun yawa, so sai na samu hankali na ya kwanta kafin in san in studio ne. In Allah ya ce shi za mu yi, za mu zauna mu buɗe shi. Amma still ina wa mutane kiɗa a haka, ana zuwa ana patronizing, kuma daga other states. Zan wa mutum kiɗa daga wani gari in tura masa ya biya ni online, all this. Na daɗe dai a harkar gaskiya. Shi dai wannan suna DJ Skylex suna ne na samo shi in a very funny way. Yana da heavy story. One time ina listening to wani American music, wani artist yana burge ni, always ina jin track din. To amma sunansa kuma sai ya fito min somehow dishi-dishi, irin cassette din nan na da da ake printing, ba za ka ga sunan sosai ba. So sai na yi try din karanta sunan nan, ink din ya dan caɓe haka. So sai na to yanda na yi getting sunan, I get it wrong. So ranar ina ta gaya wa mutane, ai wakan wane ce, ai sunan mawakin kaza kaza. Sai wata rana kawai sai na zo na ji wani da irin track din, sai na ce mai, sunan mawakin nan? Sai ya gaya min sunansa ai kaza kaza. Sai na ji different from the one ni kuma nake reading, nake thinking sunansa ne. To daga ranar kuma dama mutane sun san da jin waka ne, suka ci gaba kawai da kira na wannan suna. Kawai ni ma sai na yi shuru. Sai na kuma zo na gane cewa Sky Lex, kamar sky less, haka na mayar da sunan kawai, yana nufin kawai Sky Lex. Gaskiya dai abin da ya ma jawo group ɗinmu, wani kiɗa ne na haɗa shi na inda muka je. So da na haɗa wannan kiɗan, sai na ce ya kamata mu yi track ɗin nan, mu yi track ba mu yi track. Ina ta magana da daɗewa, sai muka ɗauko wannan kiɗa. Na riga na rubuta chorus daman tun kan ne kiɗan. Sai muka je studio muka yi voicing, aka yi mana master. So a garin wannan voicing ne, a ƙarshe muna gama waƙar kuma sai muka sako funny idea as outro. Da muka sai muka ce to akwai wani funny idea, sai muka gwada kuma muka yi freestyle, sai yake ba mutane dariya. To daga nan sai muka gane cewa ok, ya kamata ma mu ringa yin wani funny funny things at times a cikin track ɗinmu. So shine dalilin da ya sa da wuya ka ga mun yi track ba mu saka wani funny something a ciki ba. Gaskiya yana sa waƙoƙinmu suna feeling very special.
Okay.
Okay.
Saka funny things a music.
Okay.
Sai ka faɗa.
Alright. Saka funny things a cikin waƙoƙinmu, mutane da suke ƙara bamu ƙwarin gwiwar cewa wannan abin da kuke yana burge mu, yana sa waƙoƙin ku looking very special, sounding different from others. Shine yasa okay, we have to sound different too, we don't want to sound like somebody. Shi yasa mostly muka ce to tunda ma muna da idea to sound different than others, ya mafi. Sai muka ci gaba, mutane daga gari gari su kira mu su ce kai, muna burge su, yanayin waƙan mu daban ne, mu muke asalin kaza kaza, mu muke asalin kaza kaza. Muna burge su, muna samun calls daga places sosai. Shi yasa to mun ga abin da fans din suka fi bukata, so dole mu bada attention a bangaren. Shi yasa muke saka funny funny things a ciki. Su yanda muka haɗu da abokaina da is muke waƙa tare da su, mu kamar 'yan uwa ne dama. Babarsu su biyu, babarsu ɗaya, yaya da ƙane ne. Ni kuma ni ne from another family, amma we are the same family saboda we are like brothers, saboda mamana da mamansu, they are tight friends, kuma suna da long relation. Da mamana da mamansu na they are relate somehow, but it's very, yana da ɗan distance haka zan ce ne ko. So shi yasa muna tare tun muna ma yara, kuma always muna tare, kuma har yanzu muna tare. So ɗaya daga ciki wanda aka fi sani da Dogare, ake ce masa Dogare, shine Dark Talk. Shi ma sunansa Abdullahi kamar nima Abdullahi. Then ɗayan kuma sunansa Muktar, da aka fi sani da BOG, wanda za ka ji yana cewa godiya nake in zai ɗau rap. Shi kuma Dark Talk in zai ɗau rap za ka ji ya ce Dogare Ni kuma idan zan ɗau rap, za ka ji na ce ba wani waye waye. Yauwa, haka logon mu yake. Duk wanda zai ɗau rap akwai lakabin da za ka ji ka san shi ne ya zo ɗaukar rap. Eh, ba wani waye waye as per Kano irin, ba wani tashin hankali, ba wani hayaniya, magana ce normal dai, kowa ya sani, ba wani waye waye, ba wani tashin hankali, wasa ne kawai.
Wasa ne kawai.
Abin da ya wasa ne kawai.
Ban san wannan punchline waye?
Eh, Dark Talk ne ya faɗa. Ka taɓa ganin, ok, wannan punchline da yake ɗan sa mutane dariya a waƙan mu ta ɗan ƙauye, za ka ji daga farko a intro an ce, "Ka taɓa ganin kare mai cin tufa?" Ok, so wannan amma Dark Talk ne ya faɗa. Ok, rap ɗina mai kaman rap ɗina na waƙar ɗan ƙauye shine I go like, a sai kiwo, noma, leburanci, wanda ya iya ya huta da koyo, tabarma gefen dangar kara, kunna mana a ci balbal, ku fara tatsuniya zabari sai da igiya, zanzan muke tuwon masara da kunun kanwa, babu tsoro kwana daji kamar giwa, mama da baba suna mana addu'a, shi yasa farin jini tsab muka baza duniya, from no NEPA to NEPA, Beetle to Hummer, no Bugatti, no Versace, Bunjima no be Gucci, mata ba sa son rago rage bacci ka tara hope, give me the reason to be the best, show me the way I wanna be king, tsabar baiwa sun zata kofi muke kamar yan uku, no wonder na fasa taron caca barkonan tsohuwa kariya shaɗi gara ya ƙoroso kalangu, in kana da ilimin birni da ƙauyewa zai ja da kai. Daɗewan ma wannan waƙa gaskiya mun daɗe. Ni dai na fara composing track tun 2005. Yes, to muna tare da Dark Talk, wato Abdullahi na cikin crew ɗinmu, tare muke wannan composing, amma then English tracks muke rubutawa. Muna direct English. Daga baya 2008 sai muka zo muka yi first Hausa hip hop track ɗinmu da Muktar Uzi, wani ɗan uwan Adam A Zango ne, one time like that. To da muka ga abin yana ba da wuta sai muka ce a 2013 kuma muka ji mutane ana ta yin Hausa hip hop. Mu ma muka ce ai dama mun yi ma 2008, ya kamata ma mu dawo da idea nan mu zo mu ci gaba da yin Hausa hip hop ɗin. To shine sai ne wannan kiɗan da na gaya maka daga farko na inda muka je, sai kawai ma muka zo muka haɗa da Brodan Dark Talk ɗin muka hau instrumental ɗin. Ai ba zan fara daga farko.
DJ Skylex on the beats.
Yeah. A gaban ka kamar suna son ka, amma a bayan ka san ba sa son ka. When they see you, they be like they love you. Amma a bayan ka san ba sa son ka. Na fi zafi, zafi, tankin kuka gas da ashana a go boom. Na fi nauyin katafila, na fi alƙali hukunci da shari'a. America sun ce na zo na koya musu future experience da ilimi na tara like computer. I can't be infected from no haters word. Now they know I got my antivirus from no made of all DOA. Stay connected like the government. KCD connect, ganganci without helmet. Oh, hold on. Ni ba Tupac ba, ba Biggie ba, but I'm the best from the hood you live. Slow and easy, no be beans. Stop breaking Mr. Kwaki da Karago. Tambaya mabuɗin ilimi, ku tambaye mu go mu Two Flesh aiki da cikawa mu faɗa a ji idan ba mu ba bariki. Mun fita da barikin ƙasar China na neman mu kwamsa. So gifted, we never been defeated. My car got a tinted, with God boy I'm lifted. It's been a long I'm cheated, hated, treated, wasted. Addu'a maganin kwalla, waƙoƙinmu ana talla arewa be taking easy, throwing easy. Da komai no stop cikin haske ko duhu. Wani talakan ya fi mai kuɗi kyauta a kudu. Haske maganin duhu, young tututu latitude. Wanda bai gane ba ya gudura taking back to street she said she wanna catch mugu yanzu ta kamo gurgu. Hausa hip hop capable, mu ba mu harkar 'yan daudu. Ask him, ask her, I'm warrior like Madugu. Spending money like Dangote, na tara 'yan dubu.
Na so.
Na tara 'yan dubu. Ha. Yeah.
Pra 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 pra. Na
Eh, a Instagram ɗina personal za ka same ni as DJ Skylex. Kawai ba wani number ba komai, just DJ Skylex.
DJ Skylex.
Eh, ina da akwai na crew kuma za ka iya samun mu a Two Flesh da DOA.
Okay.
Eh, mu dai 'yan hip hop artists mostly a nan inda muke, abin da ya fi ci mana tuwo a ƙwarya shine kana waƙan nan kuma an san ka iya, amma mu nan gaskiya ba mu da sponsors. Mutum da zai zo ya sponsoring ɗinka, ya packaging ɗinka, ya ɗau nauyinka, kuma yanda ake signing artists amma salary, all these things.
So that za ka iya zama ka rubuta waƙa more professional than wanda ma muke rubutawa, because we are busy working waye, amma ba mu da su. Kuma muna addu'a dai Allah ya kawo su, mu muna jira. Wannan harka business ne, ku zo mu yi business. Shine shawaran da za mu ba jama'a, business ne. Ka sa kuɗinka a yi business a samu riba, shine wannan. Komai ka gani, waƙa, movie, waye, duk business ne. Eh, family, yes, I'm a family man. Ina da aure na, ina da matata ɗaya, ina da 'ya'yana biyu, kuma na yi aure 2015. Okay, coming to now, na ɗan daɗe da mata. Eh, ana nan ana cikin zaman lafiya, cikin ƙoshin lafiya, alhamdulillah.